بسم الله الرحمن الرحيم. وإن جنحوا للسلم فاجنح لها وتوكل على الله، إنه هو السميع العليم. وإن يريدوا أن يخدعوك فإن حسبك الله، هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين وألف بين قلوبهم، لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم، ولكن الله ألف بينهم، إنه عزيز حكيم. يا أيها النبي حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين. يا أيها النبي حرض المؤمنين على القتال، إن يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200، وإن يكن منكم 100 يغلبوا 1000 من الذين كفروا، يغلبوا 1000 من الذين كفروا بأنهم قوم لا يفقهون. الآن خفف الله عنكم وعلم أن فيكم ضعفا، فإن يكن منكم 100 صابرة يغلبوا 200، وإن يكن منكم 1000 يغلبوا 2000 بإذن الله، والله مع الصابرين.
Akwai
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Yana ɗauke.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma daga wannan masallaci na Umar ɗan Khattab da ke nan Utako Bega Junction, headquarter ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta tarayyar Najeriya, a nan babban birnin tarayya Abuja. Yau muna 4 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1445. Lissafin Nasara 'yan mishan, yau muna 14 ga watan uku, shekara ta 2024. Kamar kullum, bayan Allah suna ci gaba da kawo gudunmuwa ta marayu. Allah ya saka muku da alkhairi. Ku ci gaba da ba marayu gudunmuwa, Allah maɗaukin sarki zai tausaya mana. Ku ci gaba da ba marayu gudunmuwa, Allah ya sa wa rayuwarku albarka, ya tsaye muku zuri'arku bayan rayuwarku. Ku ci gaba da taimakon marayu, Allah ya ya je muku maƙwabtaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a aljannar firdaus ran tashin alkiyama. Alhaji Abdulbasit Sa'ad, Alhaji Abdulbasit Sa'ad ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira miliyan 1. Hamza Zubairu Dalhatu ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 40,000. Alhaji Abdulbasit, Allah ka yi dukiyarsa albarka, Allah ka yi rayuwarsa albarka, ka yi zuriyarsa albarka. Allah kar ka bari asara ta shiga cikin dukiyarsa, kar ka bari ya ga baƙin ciki a zuriyarsa. Ya Allah, mu da shi Allah ka sauƙaƙe mana maƙwabtaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a firdaus ranar tashin alkiyama. Hamza Zubairu Dalhatu, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya yi dukiya albarka. Idan iyaye suna raye, Allah ya musu albarka, in su riga mu, Allah ka rulbe su da rahama. Yakubu Sale ya yi ko marayu gudunmuwar kuɗi naira 50,000. Allah ka saka Yakubu Sale da alkhairi, ka yi wa rayuwarsa albarka, ka yi dukiyarsa albarka, ka yi zuriyarsa albarka. Mai Kaba Muhammad Kabir ya aiko wa marayu gudunmuwar kuɗi naira 100,000. Mai Kaba, Allah ka saka masa da alkhairi, Allah ka yi dukiyarsa albarka, ka yi rayuwarsa albarka. Sanda 'ya'yansa za su yi marayu, ya Allah ka kula da su. Daga nan sai Habib Shelters Limited. Habib Shelters Limited sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 100,000. Wannan kamfani Allah ka masa albarka, ka yi jagororinsa da ma'aikatansa albarka. Duk inda za su samu riba ta halal, Allah ka nuna musu. Inda za su zuba jari a taka shanyar aljanu, Allah ka tsare su. Akwai Alhaji Sani Bashir Ƙaraye da Luqman Muhammad sun aiko marayu gudunmuwar 15,000 5,000, 30,000 kenan. Allah ka saka musu da alkhairi, ka yi dukiyarsu albarka, ka yi wa rayuwarsu albarka, ka yi zuri'arsu albarka. Wasu mutane su shida sun aiko marayu gudunmuwa naira 10,000 10,000. Su shida sun haɗa wa marayu gudunmuwar naira 60,000. Allah ka saka musu da alkhairi, Allah ka musu albarka. Wasu bayan Allah sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 112,000. Waɗannan bayan Allah gaba ɗayansu Allah ka san su, Allah ka sa aljannar su zama kuma gare su. Waɗanda suka fara miƙo gudunmuwa a masallaci sun miƙo naira 6,700. Allah ka saka musu da alkhairi, ka yi dukiyarsu albarka, ka yi rayuwarsu albarka. Wani bawan Allah ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 200,000, ya ce a yi wa mahaifiyarsa addu'a. To muna farawa da kai karan kanka, Allah ya maka albarka, Allah ya wa arzikinka albarka. Mahaifiyarka kuma idan ciwo take fama da shi, Allah ya bata lafiya. Idan damuwa ake da ita, Allah ya yaye. In kuma ta riga mu gidan gaskiya, Allah ya lulluɓe kabarinta da rahama, Allah ya haskaka kabarinta, Allah ya sa kabarinta ya zama dausayi daga dausayin aljanna. Allah ya sa kyawawan ayyukanta su dinga ɗebe mata kewa a cikin kabari. Allah ya sa a buɗa mata kabarinta, a faɗaɗa mata shi madal basar. Allah ya sa mu da ita mu tashi a ƙarƙashin tutar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ranar tashin alƙiyama. Gudunmuwar da bayan Allah suka aiko marayu a yau, ₦1,698,700. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Ku ci gaba da taimakawa marayu, Allah maɗaukin sarki zai taimake ku. Akawun na marayu 0004553753. Zan maimaita: 000 455 3753, Banki Jaiz, account name JIBWIS Orphans and Less Privileged Foundation, Abuja. Allah ya saka kowa da alkhairi. Labari ya same ni ta hanya ingantacciya, ɗaya daga cikin yan uwa tun daga jihar Gombe ya kawo mana ziyara a wannan majalisi, shi ne Alhaji Adamu Inuwa Pantami, wanda kwamishina ne na Ministry na Youth and Sports na jihar Gombe. Muna addu'a, kwamishina, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara zumunci, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Na'am, ina muka kwana da rama?
يا أيها النبي حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين.
Allah madaukin sarki ce: ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, hasbuka Allah, Allah ya ishe ka, Allah ya ishe ka. Wanda Allah ya ishe shi an gama. Hasbuka Allah, ba ka da buƙatar kowa, kowa ma ya jaye jiki, Allah da kansa ya karɓi aikin.
Allahu akbar.
God has taken over. Wa zai iya karya ka? Allah ya karɓa, ba mai iya karɓa ka. Wa man ittaba'aka, wannan wawu ita ake cewa wawul ma'iyya.
Na'am.
Allah ya ishe ka, sannan Allah ya ishe waɗanda suka bi ka daga cikin masu imani. Yadda Allah zai baka kariya, to haka waɗanda ke tare da kai suka bi ka, suka maka biyayya cikin masu imani, Allah maɗaukin sarki su ma yana tare da su. Su waɗanda suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sanda Allah ya aiko shi?
Sahabbai.
Sahabban Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Kuma Allah ya kira su da mu'minin, mu'minai. Eh, kai, sahabbai sun samu shaida daga Allah. Jiya mun ce Allah ya yi wa sahabbai abubuwa guda 10 da bai yi wa kowa ba. Mu ambaci guda nawa? Guda bakwai.
Na'am.
Saura guda nawa?
Saura guda
Guda uku. Na takwas, sahabbai Allah ya ba da wata shaida a kansu wanda ba wanda ya samu wannan shaida sai su. Shaida ta fi kowace shaida wahala. Wace shaida ce wannan? Shine su duk abin da suke yi dan Allah suke yi.
Allahu akbar.
Ikilasi dan da Allah ke ganin shi?
Sai Allah.
A ina yake?
A zuciya.
A zuciya yake. To Allah da ke kallon zuciyar ya kalli zuciyar sahabbai, ya ga dan Allah shi kadai suke yi. Ba irin mu ba ne, ko na fila kake yin matarka ta shigo sai ka canja murya, ka ji ka wani makala makogoro haka ya kai gwadin ta jawidi saboda hajiya ta maka jinjina. Ka manta a gaban wa kake? A gaban Allah kake. Allah ake so ya maka jinjina, ba ya hajiya ba. Wani ya mare ce yana sallah, ya langa kai gaban imani na diga. Bayan ya gama sallah yana kusa da shi ce, kai, amma sallar ka na ta ban sha'awa yadda kake yi ta cikin natsuwa. Ya kalle shi ya ce, wa ma zalika inni sa'imun. Ya ce ai akwai abin da ma baka sani ba. Bayan wannan natsuwar da kaga yana ya sallah, to kuma azumin nafila nake. Da Allah wannan ina na nasa take ta bi guguwa. To amma sahabbai, Allah madaukakin sarki ya ce su dan Allah suke.
Allahu akbar.
Allah ne ba da shaida. Allah rama ta suratul Muhammad, Allah ya ce Muhammadur Rasulullah.
Muhammad.
Suratul Fath ke.
Suratul Fath, ba Muhammad, suratul Qital.
Suratul Qital.
الذين كفروا.
A aya da ka karanto da daidai da suratul Fath.
محمد رسول الله.
Yau waɗanda ne ƙaramin mai ta mana.
محمد رسول الله.
Sallallahu alaihi wasallam, ƙaramin mai ta mana ana rama.
محمد
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا، سيماهم في وجوههم من أثر السجود.
Na'am.
ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار.
Allahu akbar.
وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما.
Allah madaukin sarki ce Muhammadur Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Muhammad manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Ka ji mai gida wanda Allah ya bada shaida da kansa. Ko ka yadda ko baka yadda ba, manzon Allah ne. Ko ka bi shi ko ka ce ba za ka bi shi ba, oho, manzon Allah ne. Wa ya ce manzon Allah ne? Allah da ya aiko shi ya ce Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Sai Allah ya ce wallazina ma'ahu, waɗanda suke tare da shi. Wannan ma'iyya din da aka ce wallazina ma'ahu, waɗanda suke tare da shi. Dan Allah, su wane ne suke tare da shi?
Sahabbansa.
Sanda aka sauka da ayar, duk tare muna akwai wanda yake nan?
Ah, na'am.
Babu. Kuma ido yana nan? Bai nan. Ɗabarisi yana nan? Bai nan. Kulaini yana nan? Bai nan. Mai buraguzo yana nan? Bai nan. Abubakar fa?
Yana nan.
Yana nan. Umar fa?
Yana nan.
Yana nan. Usman?
Yana nan.
Yana nan. Aliyu?
Yana nan.
Yana nan. Amarya Aisha?
Tana nan.
Tana nan. Amarya Hafsa?
Tana nan.
Wasan ba wanda ishiya suka tsana kamar wannan, da Hafsa da ne da Aisha. Me yasa suke jin haushin Hafsa? Ɗan Sayyidina Umar ne, shi rusa gwamnatin su ta Farisa. Me yasa suke jin haushin Aisha? Saboda ba sa son abin da Annabi yake so. Shi kuma Annabi an tambaye shi, duniya wa ka fi so? Yace Aisha. Aka ce ba cikin mata ba, cikin maza? Yace babanta.
Magana ta ƙare.
Wai ba ma wani kiran suna, babanta. Allahu akbar. Uwar mu ne kenan. Babbar jami'a da ta karantar da duniya addinin musulunci. Dan shi ya ce shi ba uwar shi bace. Muka ce dama ba uwarka bace. Muka ce ai shi mun san uwar shi, fa ummuhu.
فأمه هاوية.
Wace ce?
وما أدراك ما هي.
Sai kai bayani.
نار
Hawiya. Mu dai uwar mu ce. Sai kuma fa ummuhu, ai tun daga sunan kasa akwai matsala. Ka san za a ji jiki. Hawiya. Allah ka raba mu da wuya. Narun hamiya kenan. Allah ya ce wallazina ma'ahu, waɗanda suke tare da Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam, ashidda'u 'alal kuffar, masu tsanani ne ga kafirai, amma ruhama bainahum, masu tausayi ne tsakaninsu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Nan gaba za ku ji yadda sahabbai ke mu'amala da tsakaninsu. Sai na gaya muku ya hudda take tsakanin sahabban manzon Allah da Ahlul Bait. Ku ji soyayya da ƙauna da ba taɓa irin ta a tarihin duniya ba. Amma maƙiya Allah da suka ce sahabbai gaba suke da Ahlul Bait, Ahlul Bait gaba suke da sahabbai. An ja layi, dole ka zaɓi ɗaya. In kana tare da sahabbai, kana tare da sahabbai. In kana tare da Ahlul Bait, kana tare da Ahlul Bait. Amma ba dama kana son sahabbai kana son Ahlul Bait a lokaci ɗaya. Wannan shegataka daga baya aka kirkiro ta. Za mu ji menene alaƙar Ahlul Bait da sahabbai, ya suka rayu, me alaƙar Sayyidina Aliyu da Sayyidina Abubakar, me alaƙar sa da Sayyidina Umar, me alaƙar sa da Sayyidina Usman, me alaƙar Sayyidina Umar da familin Sayyidina Aliyu, Me alaƙar Alhassan da Alhussein? Wani irin ƙauna suke yi wa Sayyidina Abubakar da Umar? Za mu karanta wannan Allah ya. Ashidda'u 'alal kufari ruhama'u bainahum. Allah ya ce tarahu, za ka ga su sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rukkan, suna yi wa Allah ruku'u, sujjada, suna yi wa Allah sujada, yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, dan neman yardar Allah da neman falalar Ubangiji, ba dan neman yardar kowa ba sai saboda neman yardar Allah.
Allahu akbar.
Waye ba da shaida cewa sahabbai dan Allah suke yi? Allah ne ya ba da shaida. Allah ce sai ba hum fi wujuhihim min athari sujud. Alamun su daga goshin su. Da ka kalli fuskar sahabi zaka ga hasken imani da alamu na sujada. In ji Allah madaukakin sarki. Allah ce zalika masaluhum fit tawra. Wannan shine misalin da Allah ya buga akan sahabbai a cikin at-taura. Ashe hatta at-taura akwai maganar sahabbai. Allah ya ce wa masaluhum fil injil. Misalin sahabbai kuma da Allah ya buga a cikin Linjila, ka zar'in akhraja shad'ahu, kamar ai shuka tsiron ya fito da ɗan wannan ganyen nasa na farko mai laushi. A za ka ganyen kamar bai da ƙarfi ko ɗan laɓu-laɓu, amma da yardar Allah wannan ɗan ganyen mai laushin shi zai fasa ƙasa ya tumɓuko wani ɓangori na ƙasa ya yi waje da shi. Haka sahabbai ana rena musu wayo, ana ganin ba su da yawa, ba su da makami, amma haka suka tunkuɗo manya-manyan dauloli na kafirci suka jijjigo su, kamar yadda wannan 'yan shuka da za ta fito ta fasa ƙasa ta tsago ta. Allah ce fa'azarahu fastaglaza fastawa ala suqi. Tun ana ganin da hannu za a iya tugewa, idan kamin ka ankara da taimakon Allah wannan ciyawa ta yi ƙarfi, ta tsaya akan ƙafafunta, ta kai lokacin da in ka zo da gireda ma ture ta ba za ta turu ba. Su ne sahabban Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shine ka wa masaluhum fil injili ka zar'in akhraja shadahu fa'azarahu fastaghlaza fastawa ala suqihi yu'jibu al-kuffar. Manoma da sun gani sai abin ya ba su sha'awa.
Yu'jibu zurra'a.
Eh, yu'jibu zurra, masu shuka, manoma. A Qur'ani mai girma Allah ya kira manoma da kuffar.
Hadid ne wannan.
A suratul Hadid. Me yasa ya kira su da kuffar? Kafirci yana rufin imani ne ko? Haka ne? Na'am. To manomi kuma ya zo zai shuka, idan ya zuba ƙasa sai ya turo ne, in ya zuba iri sai ya turo ƙasa Ya rufe.
Ya rufe ba.
Saboda wannan rufewa ne sai yasa aka kira manoma da kuffar, ba kafirai na kaulasan ba ne. Kuma kar ka ga wani manomi ka ce masa ya kafir, in ya ɗauko farɗan ya sayo kanka, kada ka ce a waje na kaji. Allah ka gafarta mana. Yujibu zurra li yaghiza bihim al-kuffar, domin Allah madaukakin sarki ya fusatar da kafirai da su. Kuma duk duniya, duk maƙiyin Allah, duk maƙiyin musulunci, wanda zai fara jin haushi su ne sahabbai na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai Allah ya ce wa'ada Allahu allazina amanu wa amilus salihati minhum. Allah ya yi alkawari ga waɗanda suka yi imani suka aikata ayyuka na ƙwarai. Sai aka ce minhum, to wannan min ɗin ita ce maƙiya sahabbai suke fakewa. Sai a ce ai ga Allah ma ba cewa dukkan su da yan aljanna ba, ai minhum, min aka ce wani ɓangare daga cikin su. Allah ya musu alƙawarin magfiratan, wata gafara, wa ajran azima, da lada mai girma. Wannan fasarar taka jabun fasara ce. Duk ɗan bid'a dama sai ya samu mutashabi min alqur'ani a nan yake makalewa. Je mun karanta ayoyi muhkamai da suka tabbatar da sahabban manzo Allah akwai na wuta a cikin su ko dukkan su yan aljanna ne? Dukkan su yan aljanna ne. To nan da aka ce minhum din, wannan wace irin min ce? Ai gashi an ce minhum, daga cikin su kenan, ba dukan su ba. To wannan min din ma'anarta ba daga cikin su ba ne. Me ma'anarta? Min a harshen Larabci tana zuwa da ma'anoni da yawa, wajen ma'ana 10 take zuwa da shi. Akwai min da ake cewa Ibtida'iyya.
Na'am.
Wato min ta farawa, inda take nuna da daga wuri kaza aka fara, ba wai ɓangare ake magana ko sashi ba. Ana rama, subhanallazi asra bi abdihi.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
Allah ya ce tsarki ya tabbata ga wanda ya fiye dare daga da bawansa, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu
Allah ya Isra'i da shi. Daga ina ka Isra'i? Sai aka ce min al-masjid al-haram, daga masallaci mai alfarma, shine ɗakin Ka'aba. Daga nan aka fara tafiya zuwa ina? Ila al-masjid al-aqsa, zuwa Baitul Maqdis. Kenan wannan min din ba tana nuna sashin wani abu ne, tana nuna daga ina aka fara ko
Ibtida'il gaya.
Zuwa ina?
Zuwa wani guri.
A gane karatu?
Na'am.
Akwai min ana ce mata sababiya.
Na'am.
Ita tana faɗin dalilin da yasa aka yi abu ne, ba wai duk min ɓangare take bayarwa a larabci ba. Shi ba ƙauye a ilimi abin da ya harkar da shi ke. Akwai min takan zama sababiya. Ƙur'ani ya ce mimma kadi'atihi.
مما خطيئاتهم أغرقوا فأدخلوا نارا فلم يجدوا لهم من دون الله أنصارا.
Allah ya ce min, sannan ya ce ma kadi'atihi.
Na'am.
So ita wannan min ɗin sababiya ce.
Na'am.
Mimma kadi'atihim ai bi sababi kadi'atihim. Karatu ya fito fili ko bai fito ba?
Alhamdulillah.
Mimma kadi'atihim ai bi sababi kadi'atihim, wannan min ɗin sababiya ce.
Na'am.
Akwai min da ake cewa tab'idiyya. A Allah ya ce minhumul mu'minuna.
منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون.
Allah ya ce Yahudawa da Nasara minhumul mu'minuna, daga cikin su akwai waɗanda suka imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa aktsaruhum, amma mafi yawan su, fasiquna, fasikai ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan min din wace irin min ce? Eh?
Tabi'iyya.
Tab'idiyya ce. Wata min din takan zama zarfiya, amma wannan min da ta shigo cikin wannan ayar ita ake cewa min bayaniya.
Na'am.
Min Bayaniya.
Bayaniya.
Wa'ada Allahu allazina amanu wa amilu salihati minhum. Wannan min din bayaniya ce, ta yin bayani ne. Wa'ada Allahu allazina amanu wa amilu salihati, Allah ya alƙawari ga waɗanda suke aikin ƙwarai, kamar tambayi Allah su waye ne, to wannan min din ita take bayanin su waye ne, ai hum, su sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Ba sani ko an gane.
Alhamdulillah.
Wannan take cewa min bayaniya. Duk inda min bayaniya take, za ka ga za ka iya ba da mai da farkon ta ya zama mubtada, abin da ya zo gaban ta ya zama khabar. Yadda ake gane min bayaniya a cikin Alqur'ani mai girma ke.
Na'am.
Saboda ka ita takan zo ta bayyana abin da aka ambata a baya, a yi ƙarin bayani, a haska yadda za a gane shi. Saboda haka dukkan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗayan su yan aljanna ne. Wanda ya makale a nan gurin shi ba ya tashi daga wurin. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Na'am. Ana ramma.
Akramakallah.
Allah madaukakin sarki yana magana akan sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce lil fuqara'il muhajirina.
للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله. أولئك هم الصادقون.
Allah ya ce lil fuqara'il muhajirina allazina ukhriju min diyarihim wa amwalihim.
Na'am.
Allah yana magana akan wayannan fakirai da suka hijira, su ne muhajirun a sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗanda aka fidda su daga dukiyarsu da gidajensu. Wato ba za ka san barin gida na da matsala ba sai ka je aikin hajji. Kaga da aikin hajji da ka je kusa da ɗakin Ka'aba ka je ko? Wallahi ana gama aikin hajji sai ka ji gida kake so ka dawo.
Ƙwarai da gaske.
Ba sani ba ko kaɗai nake jin haka.
A'a, ba haka ne. Karamakallah.
Da an kammala aikin hajji, an kammala komi, ka je wajen da alhazai ke tashi, ga yadda alhazai ake rikici da su, sai ga zaman ba shi ne ake kokowa da shi ran da zai zo yana so su ya riga kowa zuwa ba. Amma yanzu an kammala komi, hankali ya koma ina? Hankali ya koma gida. Akwai wanda muna ɗaki ɗaya tare da shi shekaru da yawa, muke wajen kwana 40. Lokacin ka je aikin hajji sai sanda Allah ya dawo da kai. Yanzu ba sai sanda Allah ya dawo da kai, amma lokacin aka samu matsala, sai dai kai gaba ya bacci da daddare sai juye juye. Na ce wata juye juye ne kake baka bacci, kada yi ga ɗakin Ka'aba. Ya ce wallahi akwai wata ya ta ce karama, mun shaku sosai, ita da ke tunowa mun shaku, shi yasa ba na bacci. Ya ce ƙarya kake, ta fi shakuwa da uwarta, uwarta kake tunowa ba ita kake tunowa.
Karama kalla, wani Bafulatani ba sai wallahi ba da ruwan Maliya ba da tuni na tafi gida a ƙafa.
Kai, wannan bayani na raba ayya ba da wajen mutanen gabar ɗin aka samu shi ba.
Wallahi Wallahi malam, baki da na je ga imana.
Ana raba ya ce wallahi baki da dace yake gaba. Ya ce wallahi ba domin ruwan Maliya ba da ya kama hanya da kafa ya wuce Najeriya. Duk sanda ka bar gida ka daɗe, za ka ji duk duniya ba inda kake shawa sai ina?
Gida.
Sai ka dawo gida. To balle a kore ka ka bar garin ku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa da ya fito Makka, sai da ya tsaya kalli Makka, ya ce Allah ka sani wannan gari na Makka, duk garuruwan da ke duniya wanda ka halitta, Allah ba garin da nake so kamar wannan gari, saboda nan ne garin mu. Ya ce wallahi Makka ba domin mutane na sun fidda ni daga gare ki ba, wallahi har in mutu ba zan bar ki ba, nan zan zauna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai da suka hijira zuwa Madina, sai da suka ta rashin lafiya farkon komawa su. An saba da gida. To amma haka sahabi zai bar gare su. Wani sahabi miloniya ne, ga dukiya, ga arziki, ga wadata, ga jin daɗi, duka ya bari, daga shi sai rigar jikinsa da takobinsa, ya kama hanya ya bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. In ba sahabi ba zai yi wannan? Har da mata, sahabbai mata da kafa. Ummu Aiman, kishi ruwa kusa kashe ta daji, da kafa ta ɗauki hanya ba da rakiya.
Allahu akbar.
Kishi ruwa kusa halakar da ita. Kawai sai ta ji wata guga tana taɓa kanta daga sama, tana lalubawa ta ji guga ce ta ruwa, ta yi ƙasa ta kama baki, ta kwankwada, ta kwankwada, ta ji ƙarfin jiki, ta kama hanya. Tun daga ranar ba ta ƙara jin kishin ruwa ba har da ta bar duniya, sai dai ta sha ruwa don marmari, don da kishin system nata, amma ba da kishin ruwa ba. Suhaibu multimillionaire ne. Kafirai suka biyo shi, aka zo tsakiyar daji, yawa ya kalle su ya ce to ku kun ce mu bar garin, mun bar garin, kun sake biyo ni, ya kuke so a yi? Suka ce ai sanda ka zo garin mu kai matsiyaci ne, a garin mu kai kuɗi. Ya ce to ne kuɗi laifi na ne, ba kasuwa ne ba. Suka ce mu da mai da ka zo garin mu kai kuɗi sannan ka tafi da kuɗin ka ba. Ya ce to ai ba abin da na ɗauko, da gonaki na, da shaguna, da kantina, da zinari, da azurfa da na tara, da duk abin da na mallaka a duniya, na bar muku ku riƙe, ku bar ni, daga ni sai ni in kama hanya in bi Annabi. Ya ce kuma kuka ce ba ku yadda ba, maganar komawa kan sai dai a koma da gawata. Kamin a koma da gawata kuma kun ga kwari na cike ke da kibau, ga bakata a hannu, kuma kun san da wajen harbi da kibiya ban taɓa harbi da kibiya ne kuskure ba, bai taɓa harbin abu da kibiya aka samu matsala ba.
Shi da ya ɗaga kibiya ya sa a baka ya ja, to kamin ya sake, mala'ika mutuwa zai matso somewhere around the area. Dan da ya sake sai ka tafi lahira. Ya ce kamin ku kashe ni sai na kashe adadin yawan kibauna a cikin ku. Sannan ya zara takobi na, sannan takobi na ya karye kwa kashe ni. Suka shiru suka ce gaskiya ya faɗa, mun san shi. Tunda da mun ƙwace dukiyarsa, a sauka lafiya. Haka ya kamo hanya da ƙafa. Kai ka san nisan tsakanin Makka da Madina. Da ƙafa. Ya ci gaba da ratsa daji sai da ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah yana ganin shi ya ce rabi hal bayu ya Suhaib, rabi hal bayu ya Suhaib. Kasuwancin ka da Qurayshawa kai ka ci riba. Kasuwancin ka da Qurayshawa kai ka ci riba. Ashe har mala'ika Jibril ya riga shi zuwa ya ba manzon Allah labarin abin da ya faru. Shine ukhruju min diyarihim wa amwalihim. Allah ya ce kuma ya muta gona fadlan min Allah wa ridwana. Duk wani abu da suka yi ba su yi don neman suna ba ne, sun yi ne domin neman yardar Allah madaukakin sarki da suka yi.
Na'am.
Don neman falalar Allah da yardarsa. Su sahabbai Allah ya ba da shaida a kansu cewa dan Allah suke yi. Allah ka ƙara sahabban manzon ka daraja.
Amin.
Daraja ta tara da sahabbai suke da ita shine Ubangiji ya tashi zai adana Qur'ani, ya sa wa Qur'ani security. Wace saba ya kamata ya sa Qur'ani ya ɓoye Qur'ani yadda ba za a iya canja shi ba? Allah ya kalli sama, ya kalli ƙasa, ya kalli duwatsu, ya kalli ramuka da kwazazzabai, ba inda bai kalla ba, amma sai Allah ya ga babu inda zai sa Qur'ani ya samu security sai ƙirjin sahabbai, nan ne yafi ko ina security. Sai Allah ya ɗauko Qur'ani sai sanya shi a ina? A ƙirjin sahabbai. Shine bal huwa ayatun bayyinatun fi sudurin ladina utul ilm.
بل هو بينات في صدور الذين أوتوا العلم.
Wa zai jayayya da wannan?
وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون.
Allah ya ce bal ba haka lamarin yake ba. Ayatun, wannan Qur'ani ayoyi ne, bayyinatun bayyanannu, fi sudurin lazina utul ilm, a cikin kirazan malamai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su ne farko wanda suka fara haddace alqur'ani mai girma. Duk wanda ya samu Qur'ani har ya haddace, sai da sahabbai suka haddace suka kawo mashi tukunna. Da ba su haddace Qur'anin ba za mu same shi? Ba za mu same shi ba. Dukkan mu ba wanda ya taba ganin annabi, ba wanda ya taba jin qira'a a bakin annabi, ba wanda ya taba koyan harafi ɗaya daga bakin annabi. Su suka koya?
Sahabbai.
Sahabbai suka haddace, suka rawaito wa duniya Qur'ani. Waɗanda za ka ce mutanen banza ne? Allah ne ya amfani da su ya kiyaye Qur'ani. Da ya za ka same shi? Darajar sahabbai ta 10 na duk duniya ba wanda ya samu sai su. Su ne suka rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su suka cito tare da annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk wanda ka ji a tarihi ya cito tare da annabi sahabi ne. Ko akwai wanda ya taɓa cin da annabi ba sahabi ba? Su suka sha ruwa tare da shi. Su suka bi shi sallah. Annabi yana liman, su ba Suna mamu.
suna mamu.
Duk wanda ya taɓa bin annabi sallah a duniya sahabi ne. In baka zama sahabi ba da za ka bi annabi sallah. Duk wanda ya yi yaƙi tare da manzan Allah, wane ne?
Sahabi.
Sahabi da su suka yaƙi tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu
Da bayan ka musulunta tare da annabi, wajen annabi ka yi yaƙi za ka yi da ba da ya cikin sa. Domin sharadin sahabbai kafin ka zama sahabi ba da iya tafiya sallallahu alaihi wasallam wa amala bihi wa mata ala islam.
Na'am.
Wanda yake da manzon Allah ba sai ka shi ba, amma dai kun gamu ko da kuma kawo Abdullahi ibn Umm Maktum labarin masallacin Annabi, ya taɓa ganin annabi, amma sun gudu.
Su ne abokan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi da abokin su, da su yake shawara, da su yake fita jihadi, shi ne kwamandan su da sojoji, da su yake zama, da su yake tashi, da su ya shiga, da su ya fita, da su ya zagaya, da su ya zagayo, da su, da su, da su, da su, da su, da su. Su ne almajiransa, shi ne malamin. Su ne yaran gidansa, shi ne mai gidan. Wa ya samu wannan darajar a duniya?
Sai sahabbai.
Zai je aikin hajji, su ke tare da shi suna labbaik Allahumma labbaik. Ba sahabi ba, ba sahabi ba, duk wani shehu da ake da shi a duniya, ba sahabi ba, ba dokin da sahabi ya hau ya jihadi da annabi ba, ƙurar kofatan dokin da sahabi ya hau ya yi jihadi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta fi duk wani shehu da ka sani a Najeriya.
A duniya.
Ƙurar kofatan dokin. Saboda da wa aka yi jihadi? Saboda darajar wanda aka yi jihadi da shi, shine Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Da su annabi yake gaisawa hannu da hannu. Annabi ya miƙo hannunsa mai daraja mai albarka, sahabi ya miƙa hannunsa, su kama su gaisa, su kalli fuskar juna su yi murmushi. Annabi ya kira sunansa ya ce ya Rasulullah, wai ka ce wannan wuta zai wuce. Sai da kai da ka zo karnin su mai kalmasasshiyar hula da su mai yan malfa, wai kai ne za ka wuce aljanna, wai su tafi wuta. Baka da hankali. Na faɗa muku a yaƙin Badar, manzon Allah ya ɗan zunguri sahabi da tsuman giya. Sahabi ya ce ka ji mun ciwo ya Rasulullah, ya za a yi ce ya adalci? Manzon Allah ya ce rama. Ya ce ya Rasulullah, ban da riga, ko kuma da riga jikinka. Annabi ya ce riga, ya ce rama, sai rungume manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce ya haka? Ya ce ya Rasulullah, na zo wannan yaƙin ba dan in koma gida ba, dan in samu shahada. Ina so abin da zan yi na ƙarshe kamin in samu shahada, fata jikina ta taɓa fata jikinka. Na san albarkar fata jikin taka, Allah ba zai bari ta wuta ta kona ta a lahira ba. Manzo Allah ya masa addu'a. Fatar jikinsa ba za ta babbaku ba saboda ta taɓa fatar jikin wa? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sau nawa? Sau ɗaya tak ko? Amma kuma wajen baka da hankali ka ce matar annabi za ta tafi wuta. Matar wa? Annabi Muhammad, wacce manzo Allah yake kwanciya da ita a shimfiɗa ɗaya, su lulluɓa a mayafi ɗaya, fatar jikinsa jikin fatar jikinta, ya kwanciya aure da ita, ya saka mata maniyin sa mai albarka a jikinta da maniyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a jikinta, kuma kace ta wuce jahannama. Wato memory na kwakwalwarka virus ya yi corrupting nashi. Su ko ina annabi yake suke tare da shi. Abin da muke jin baƙin ciki ba mu taɓa ganin annabi ba.
Allahu akbar.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu
Akwai waɗanda sun ga annabi. Anas ibn Malik al-Ka'bi ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya samu annabi yana cin abinci. Manzon Allah ya ce masa udunu, mazo mu ci abinci tare. Shi ko ya azumin nafila, ya ce ya Rasulullah, azumin nafila nake. Sai manzon Allah ya ce ta'al uhaddisuka an sawm, zo in baka labarin azumi. Sai ya matso kusa da manzon Allah, manzon Allah na cin abinci, manzon Allah ya karantar da shi wani hadisi. Ya ce masa inna Allah wada'a 'alal musafiri nisfa sala wa 'alal murdi sawm. Amma har Anas ibn Malik al-Ka'bi ya bar duniya yana cikin baƙin ciki. Ko san baƙin ciki sa? Ina ma da annabi ya ce masa zo mu ci abinci, ya karya azumin. A rekod ɗinsa a rayuwar duniya ya taɓa cin abinci tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Can zai taɓa samu kenan ya kuɓuce. Ya ga annabi, har annabi ya karantar da shi, har annabi ya masa tayin cin abinci, Amma yana baƙin ciki zai bar duniya, ba su taɓa sa hannu ɗaya a kwano tare da manzon Allah sun ci abinci ba. To mu da ko sahabban ba mu gani ba, wa ya kamata fi kowa damuwa? Sahabbai sun gama da kowa. Shi yasa manzon Allah ya ce la tasubbu ashabi, kashe ne ku, kar ku kuskura ku zagi sahabbaina. Ya ku masu zagi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kashe ni ku, ji annabi, kar ku yadda ku zagi sahabbaina, in ji annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzon Allah ya ce na rantse da wanda rai ke hannunsa, law anfaqa ahadukum mithla Uhud, mithla jabal Uhud zahaban, ma balaga nisfa muddi ahadihim wa ma balaga muddi ahadihim wala nasifahu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na rantse da wanda rai ke hannunsa, da a ce za ku mallaki zinari kamar girman dutsen Uhudu ku ciyar da shi fi sabilillahi, to ba ku samu sahabi idan ya ba da mudu ɗaya na masara ko na shinkafa ko na alkama ko na dabino sadaka, kai ka ciyar da zinari da ya kai girman dutsen Uhudu. Na san duk dukiyar Najeriya a tara ta ba za ta a narke ta ba ta kai zinari girman dutsen Uhudu ba. A ce ka mallaka ka ciyar, annabi ya ce sahabi ya ba da mudu ɗaya fi kalada. Annabi ya ce kai wace magar mudu ɗaya wala nasifahu, ko rabin mudu sahabi ya bayar, kai ka ciyar da kamar girman dutsen Uhudu zinari, manzon Allah ya ce sahabi ya fi kalada. Karka kuskura ka zage shi, karka kuskura. Allah ka ba mu ikon kamewa daga zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu abin da Allah ya dora mana akan sahabbai shine wallazina ja'u min ba'dihim.
والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ذنوبنا.
ربنا اغفر لنا ولإخواننا.
والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان.
ولا تجعل
ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم.
Allah ya ce wallazina ja'u min ba'dihim, bayan Allah ya ambaci muhajirun, ya ambaci ansar, sai ce to wanda suka biyo baya mu kenan, me aka dora mana mu yi? Yaquluna, suna cewa rabbana ghfir lana, ya Allah ka gafarta mana, wal ikwanina, ka gafarta wa ƴan uwanmu allazina sabaquna bil iman, wanda suka riga mu imani. Su wane ne ƴan uwanmu da suka riga mu imani, suka riga kowa imani? Su ne sahabban Annabi Muhammad Abinda Allah ya dora maka shi ne kai sahabbai addu'a.
sallallahu alaihi.
Shi yasa mutanen kirki guda uku ne a duniya, ba wani sauran mutumin kirki, su uku ne, banda wannan guda uku sauran duk ƴan banza ne.
Na'am.
Duk wanda bai shigo cikin ukun nan ba, kar ka raba ɗaya, ɗan banza ne. Su wane ne na farko? Muhajirun, da aka karanta mana aya lil fuqara al muhajirina. Su wane na biyu? Ansar, ko? Su ne wallazina tabawwa'u dara wal iman. Su wane ne na uku? Wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman. In dai baka zama cikin muhajirun ba, baka zama cikin ansar ba, baka zama cikin mai yi wa muhajirun da ansar sahabbai addu'a ba, sunan ka dan wuta. Kar ka raba ɗaya biyu. Motar da za ta kwaso ɗan wuta ta kai su jahannama, idan ta gama bambela ta cika, idan ba a hango ka ba, kar a saurin cewa baka ciki, a jira hayaki ya lafa, in Allah ya za a hango ka. Wanda mutanen guda uku su kaɗai da mutanen kirki. Allah ba mu samu damar shiga na farkon ba, muhajirun, ba su samu damar shiga na biyun ba, ansar. Ya Allah ka sa muna cikin na uku masu yi wa sahabbai addu'a ta alkhairi.
Amin.
Shine ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu wa man ittaba'aka minal mu'minin. Sai Allah ya ce mai rama.
يا أيها النبي حرض المؤمنين على القتال. إن يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200.
Aha.
وإن يكن منكم 100 صابرة، وإن يكن منكم 100 يغلبوا 1000 من الذين كفروا.
Wa in yakun minkum
وإن يكن منكم 100 يغلبوا 1000 من الذين كفروا بأنهم قوم لا يفقهون.
Allah madaukin sarki ya ce ya ayyuhan nabi, ya kai annabi, harridil mu'minina alal qital, ka kwadaitar da mu'minai akan jihadi, ka kwadaitar da su akan yaki. Allah ba ya tsallaka sabiratun ko?
A na farko ne mai sabiratun.
Na farko ne mai sabiratun. Na'am.
In yakun minkum 20 sabiruna yaghlibu 200.
Wa in yakun minkum
100 yaghlibu alfan min alladhina kafaru bi annahum qaumun la yafqahun.
Daidai Allah mai karanta mana.
Insha Allah.
Daidai ta zo da Ubangiji. Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu harridul mu'minina alal qital.
Na'am.
Ya kai annabi, ka kwadaitar da masu imani akan jihadi, akan yaki. Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam ya ce la tatamannu liqa al adu, kada ku ce Allah kawo yaki, Allah kawo yaki, kar ku yadda ku yi addu'a.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kullum ku roki zaman lafiya, in ji annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Me yasa? Domin musulunci ba yaƙi ne yake sa ya ci gaba ba, zaman lafiya ne yake sa ya ci gaba. A yanzu ba tafsirin Qur'ani mai girma muke yi ba? Da ana yaƙi a Abuja za mu yi? Ba za mu yi ba. Gobe wace rana? Juma'a. Muna sa ran mu je masallacin Juma'a muna raye. Idan ana yaƙi akwai masallacin da za a je Juma'a? Babu. Kenan idan ana zaune lafiya lokacin da musulunci yake ne Yake ci gaba.
Ci gaba.
Shi yasa ba inda musulunci ke ci gaba da gudu kamar Ingila, America, Europe, saboda ana zaune lafiya ba rikici a can. Kullum musulunta ake. Sai ka je za ka ga abin ban mamaki. Amma yau da London yanzu haka musulmi ne. Ba London kawai ba, kusan jihohi shida a Ingila mayo nasu duka musulmai ne. In yaƙi ake za a samu wannan nasarar? Ba za a same ta ba. Ka je ka ga masallatan Juma'a da za su baka sha'awa. To amma idan kafirai suka auka wa musulmi, to a lokacin za a zaburar da musulmi a ce ya tashi ya yi jihadi, ya kare addinin shi. Ya kare ne? Ya kare addinin shi. Shi yasa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam za a yi yaƙin Badar, yayi magana sa da tarihi kiyaye. Bayan an gama daidaita sahu an yi komai, kafirai sun taso, manzon Allah ya kalli sahabbai ce qumu ila jannatin arduha samawati wal ard. Ku zabura mu tafi mu shiga aljannar da faɗin ta kamar faɗin sammai da ƙasar. Manzon Allah yana gwada musu cewa duk wanda ya samu shahada a wurin ya zama mai ya zama dan aljanna. Wannan shine ma'anar ya ayyuhan nabiyyu harridil mu'minina alal qital. Ka kwadaitar da mu'minai, ka faɗa musu lada da falala da ke cikin jihadi da lada da falala da ke cikin samun shahada. Sai Allah ya ce in yakun minkum 20 sabiruna, idan aka samu mutum 20 masu haƙuri a cikin ku musulmai, to in za su kara da Allah ya za su iya kara, za su rinjaye arna 200. Musulmi guda nawa? 20 masu haƙuri za su rinjaye arna guda nawa? Guda 200, in ji Allah maɗaukin sarki. Allah ya ce idan kuma a cikin ku aka samu masu imani mutum guda 100, to ya galibu alfan min allazina kafaru, za su rinjaye kafirai guda 1000, in ji Allah madaukakin sarki.
Na'am.
Kenan duk musulmi zai rinjaye kafiri nawa? 10. To daga lokacin aka saka doka, idan kana yaƙi da kafirai su 10 kai kai kaɗai, ba dama ka gudu, in ka gudu ka faɗa wutar jahannama, sai dai ka tsaya a ita bugawa, ko ka kashe su ko su kashe ka, amma ba gudu. Da Allah wannan dokar da ɗan tsanani tsanani ko ba tsanani tsanani a ciki?
Wannan dokar tana da tsanani tsanani a cikinta, amma farkon musulunci haka ne. Arne guda 100, musulmi guda nawa? 10. Arne 10, musulmi nawa? Ɗaya. Kuma idan ya tsaya cije, Allah zai ba shi nasara. To kai da za a samu su firna firna arna guda biyu sa ta tsakiya, sai ka bi lambatu, an ce lafiya, ka ce ƙofar rago suka zo. Ba wani ƙofar rago da aka baka, kai ne da rago. Allah ka gafarta mana. To amma wannan dokar daga baya Allah ya kawo sauƙi kaɗan a kanta. In Allah ya kai mu gobe za mu je menene sauƙin. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Na'am, daga cikin yan uwa har yanzu waɗanda suka halarci majalisun mu a yau akwai Dr. Magaji Fadlu Zarewa, shi ma yana nan Abuja yana gabatar da tafsiri, ina jin a babban masallacin Juma'a na Area 11. Wani babban shehun bijimin malami ne haka, kuma ɗan matashi hakan nan. A gani a rena, a taɓa a shiga matsala. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka.